Kafa Allah sai ya shiru a kansu, ya ce ban da su. Allah sai ya baddala dan a gaya maka cewa wancan ba hukuncin da matsala a cikinsa. To akwai ruwayoyi kuma daga wajen Usman dan Affan, khalifa na uku, wanda ruwayoyin suka zo musamman daga wajen ɗaya daga cikin bayinsa, wanda asalin wannan bawan aka tabbatar da cewa Bayahude ne. Ga hadisin kamar yadda yake cikin Abu Dawud ya kawo shi, Bukhari da Muslim suka kawo shi a cikin sunan nasu. Ga abin da yake cewa, amma za mu ɗauki ruwaya da take cikin Abdurrazzaq da kuma ruwaya da take cikin Musnad Ahmad dan Hanbali. Ta kan Himran ibn Aban yake cewa ra'aytu Usman bin Affan, naga Usman dan Affan tawadda'a, yayi alwala, fa afrada ala yadayhi salasan, sai ya kwararo ruwa a bisa hannunsa so uku, fa ghasalahuma, ya wanke su, summa tamadmada, sannan sai ya kuskura baki, wastan ya shaƙa ruwa, summa ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa salasan su uku, summa ghasala yadahu yumna, sannan sai wanke hannunsa na dama, ilal mirfiki, zuwa kusassar hannunsa, ma'ana zuwa salasan su uku, sannan sai wanke hagu, summa masaha bi ra'sihi, sannan sai ya shafi kansa, summa ghasala rajulai, sannan sai wanke kafafuwansa guda biyu. Aka ce nan ma salasa wai su uku. Sun maƙala, sannan sai ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naga Annabi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a nahwa wudu'i hadha, naga shi yayi alwala irin wannan dai. Sun maƙala, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man tawadda'a, wanda duk ya alwala nahwa wudu'i, irin alwalata irin wannan, hadha, summa salla rak'ataini, sannan sai ya salla rak'o'i guda biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, bai zantawa kansa wani abu, ma'ana bai kokonto ba ko wani abu, yayi ta dan Allah, yayi ta zuciyarsa khalisan liwajhillah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, ta masa duk abin da ya gabata gaba ɗaya. To anan abin mahallin shayi shine Usman dan Affan yake wanke kafa, amma me yake faruwa? Ya gashin ta kan Humran ko Himran, fuska biyu da ana faɗa. Amma batun wanke ƙafa ba abin da Alƙur'ani ya sauka da shi ba kenan. Maganar shafa ita ce ta Alƙur'ani, sai dai in za ka iya wankewa a babin me, a babin tsafta, sannan sai ka shafa ta. Domin kamar yadda hadisi ya tabbata kan Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma ruwayar kama amaraka Allah, ya alwala kamar yadda Allah ya umarce ka. Shi ko Allah magana yi akan cewa sha. Wannan wankan na janaba, kamar yadda muka sani, shi wankan janaba ana jasad, game jiki ne gaba ɗaya. Ya wanke gabansa, duk wani abu na ƙazanta ya wanke shi. Sa'annan kuma bayan ya wanke kansa, sannan wasu ba sai suka ce da farko kansa ya tabbatar da ko ina ruwa ya shiga tsaginsa na dama, sannan sai tsagin.